Daraja ne mu, ƙarshen daraja sai mata.
Eh, rahama ne ku mata, rahama ne, daraja ne ku, ƙarshen daraja sai mata.
Rahama ne mu mata, rahama ne, daraja ne mu, ƙarshen daraja sai mata.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Da farko dai ina mai miƙa gaisuwa ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fiyayyen halitta. Ina mai miƙa saƙon gaisuwa zuwa gare ku masoya manzon Allah, masoya na cikin wannan gida mai albarka. Yau za mu yi magana ne akan abin da ya shafi haihuwa. Haihuwa. Wannan matsala tana ciwo magidanta tuwo a ƙwarya. To nawa aka yi? Mutum zai yi aure ya kwashe shekara sama da 20 bai haihu ba. Shin mun taɓa bibiyan me ke kawo wannan matsalar? Sai dai kawai mu ce ai mun je an gwada an ce ba za mu haihu ba. Ba haka ba ne. Ka tabbatar kun yi alƙawarin haka da Allah? Wani abin tashi ne ba ka yi, ka yi himma ba. Da farko dai, ‘yar uwata ko ɗan uwana, za a nemi saiwar lalle, saiwar lalle. Idan aka nemi saiwar lalle, za a zo a jiƙa ta a cikin ƙwarya ko kuma randa, tukunyar ƙasa kenan. Idan aka jiƙa ta, za a bar ta na tsawon sati guda. Lokacin da ta cika sati guda cur, uwar gida za ta ɗauka ta dinga sha. Aƙalla shi ma ana so ta kwashe sati guda tana shan shi. Idan kika yi haka, za ki ga a 'yan kwanakin kin fara wani fitsari mai wari. Za ki dinga fitsari mai wari. To daga wannan lokacin ana so ku ci gaba da dagewa da saduwa tsakaninku ke da mijinki. Ina mai tabbatar miki insha Allahu, la shakka, la shakka za a samu haihuwa, za a samu zuri'a mai amfani, buƙata za ta biya. Saboda haka, ku kun sani a cikin ƙa'idata, ina so idan na bayar a jaraba. Idan na bayar a jaraba. In ka jaraba na wani bai yi ba, ni nawa ka dinga jarabawa. Ba don wani nake ba, don Allah nake. Don Allah nake. Saboda haka in na bayar a jaraba, ni wannan ita ce inkiyata. So, sabida haka ‘yan uwana, yau a taƙaice kenan a cikin tattaunawar da za mu yi dangane da maganar aure. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa mu dace. Amin da Nabi.